Gare ku ‘yan uwa maza masu buƙatar ƙarin ruwan maniyyi, kamar wanda maniyyinsa ba shi da kauri, maniyyinsa ya tsinke, ko yana da ƙarancin ƙwayoyi, insha Allahu ya yi ƙoƙari ya jarabta wannan fa'ida, cikin ƙanƙanin lokaci zai samu sakamako mai kyau. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa masu tambaya ko kuma masu buƙata na magani wanda yake ƙara ruwan maniyyi, magani wanda yake tada ƙwayoyin halitta, magani wanda yake magance matsala ta tsinkewar maniyyi, to ga magani wanda za a yi amfani da shi domin cimma wannan buri da samun waraka da dawo da ƙwayoyi da aka rasa da kuma magance tsinkewa da aka samu ta maniyyi. Wannan fa'ida abubuwa guda biyu za ka buƙata. Abu na farko ƙwai, sannan abu na biyu zuma. Yanda ake haɗa shi ne, za a samo ɗanyen ƙwai, za a samo guda ɗaya, za a fasa shi a zuba a kofi ko a wani mazubi mai kyau. Sannan a samo zuma cokali 2, babban cokali, za a zuba a cikin wannan ƙwai, za a kaɗa. Mutum zai sha wannan haɗi, amma lokacin da za ka sha sai ka ci abinci. Amma za ka iya amfani da shi a kowane lokaci, safe, rana, yamma, dare. Amma me ana so lokacin da za ka yi amfani da shi ka ci abinci. Kuma wannan ana yi tsawon kwana 5 biiznillahi ta'ala. Duk mutumin da ya amfani da wannan ɓangaren ƙarin ruwan maniyyi, tsinkewarsa, ƙarancinsa, zai samu biyan buƙata a cikin wannan kwana 5. Sannan ana so idan mutum zai amfani da shi cikin kwana 5 ɗin nan, kar ya kusanci iyali sai bayan ya gama amfani da maganin. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan idan ‘yan uwa ana jin daɗin shirye-shiryenmu da muke kawo a nan tasha mai albarka, kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar maganinmu haɗaɗɗe na ɓangaren ƙarancin maniyyi ko tsinkewar maniyyi ko rashin ƙwayoyi, zai iya tuntuɓar mu ta nambar waya ko ta WhatsApp kai tsaye. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description. Za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.